Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda ƙwalla ne ita ma suke bin idanunta, ta rasa kukan me take ne, daɗi ne ko baƙin ciki. Muhassin bakin ta ke ƙoƙarin furtawa amma ta kasa. Minal, me kike yi a nan? Daman da gaske ne Malik ya ganki, ba tsokana yake yi ba? Cewar Muhassin ƙwalla na taruwa a idonsa. Me ya samu Malik? Abinda take furtawa kenan, na shiga uku. Kar ku ce min Malik ya mutu, wallahi ni ma mutuwa zan yi. Zaro ido Samha ta yi tana Minal, ita ma kallonta take yi. Sam ta kasa gane me ke faruwa. Malika ce ta yi ƙarfin halin cewa kowa ya nutsu, ku zo ku zauna. Za a yi bayanin komai a nutse. Zazzaunawa suka yi, nan Malika ta ce, Samha, daman kin san Minal ne? Nan ta shiga ba su labarin haɗuwarsu a mall. Ita ma Minal ta ba su tun ran da suka bar ƙasar har yanzu. Jinjirin kai kowa yake yi cikin gamsuwa da kuma tausaya musu. Labarin duk abin da Malik ya fuskanta bayan tafiyar ta Malika ta bata, banda kuka babu abin da Minal ke yi. Mina da ke kuka sosai ta kalli Minal ta ce, Minal, ki yafe min, na yanke hukunci cikin fushi, sai daga baya na fahimci duk abin da ke faruwa. Rungume ta Minal ta yi tana cewa, ni ma ki yafe min, na yafe miki duniya da lahira. Malika ce ta yi gyaran murya ta ce, It's okay Minal, insha Allah tunda mun ganki ai komai ya zo ƙarshe. Yanzu tashi Malik kawai muke jira. In ya tashi mu zauna mu tattauna duk abin da ke faruwa. Doctor ɗin ya fito daga inda aka kwantar da Malik ne ya katse su. Miƙewa suka yi dukansu a hankali tashe ganin yanayin Dr. Muhassin ne ya yi ƙoƙarin cewa, Doctor, ya jikin nasa? Gyaran murya ya ce, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, yanzu nan da 24 hours zai tashi saboda kansa ya bugu sosai. Yana gama faɗa haka ya wuce ya abinsu. Kwana suka yi fira, tana ba Minal labari. Minal ta sha kuka, musamman da aka ce mata Sholi ta rasu, har sai da ƙwalla suka daina fitowa a idonta. Ranar ma da zazzaɓi ta kwana sakamakon kukan da ta ci. Mom da aka kira aka sanar da ita abin da ke faruwa, ba shiri ta yi Najeriya a ranar. Shigowa ta yi a ruɗe asibitin. Malika da ke zaune ko kallon inda take ba ta yi ba saboda wani mugun haushi da take bata. Gani take duk ita ta ja musu wannan abun. Ɗakin Malik ta shiga ta gansa kwance kamar gawa, jijjiga sa ta shiga yi. Tana, my son, please ka tashi, wallahi zan aura maka Minal, kar ka mutu ka bar ni. Fitowa ta yi idan ta jawo da mugun kallo, Malika ta bi ta ta kau da kai. Bayan kwana 2 da kawo Malik asibiti, amma har yanzu shiru, bashi da alamun farfaɗowa. Ma kana gani idan kowa ka san duk sun ci kuka sakamakon rinewa da idanunsu suka yi. Minal ce da Mina suka shigo ɗauke da basket ɗin abinci suna tambayar ya jikin Malik. Ganin yanayin su yasa suka gane babu wani labari. Muhassin da ke zaune ofis ɗin doctor suna tattaunawa. Doctor ya kalle sa ya ce, Mr. Muhassin, we have tried our best. Gaskiya nan da 2 days idan za mu sake masa aiki, idan bai farfaɗo ba to gaskiya sai ku yi haƙuri, and Dr. Murad zai dawo yau, he will take over. In dai ya masa aiki bai tashi ba to gaskiya sai dai haƙuri. A sanye Muhassin ya fito ofis ɗin yana masu man bayani. Wannan karan hankalinsu ya fi tashi ganin Malik kamar ba zai tashi ba. Dr. Murad yana dawowa ranar aka sanar da shi akwai emergency, bai ko huta bai wuce asibiti direct kawai. Sai da ya dudduba marasa lafiyansa sannan ya hau duba file ɗin Malik. Rubuce-rubuce ya a takarda ya fito ɗauke da takarda ya iske su Mom zazzaune suna jiran tsammanin sa. Gaisawa suka yi a mutunce, ya ce, please ana son wani nasa ya yi signing saboda zuwa gobe za a masa aiki, if possible his dad or his mom. Mom da cikinta ya ɗuri ruwa ta miƙe ƙafafunta na rawa ta ce, ni ce mahaifiyarsa. To mu je kawai, ya ce.
Yayi gaba yana biye da shi a baya. Seat ya nuna masa ya ce, "Have a seat." Zama ta yi ta zuba masa ido, kana ganin ta kasan ba cikin nutsuwarta take ba. "Mrs. Leka, right?" Gyaɗa masa kai ta yi, gyaran murya ya tare da cewa, "Calm down, madam, insha Allah you will be alright. Matsalar da aka samu kawai kansa ya samu problem sanadiyar buguwa da yayi. Sai kuma sakamakon bincike da yayi ya nuna yana fama da depression, meaning ciwon damuwa. In addition kuma yana da ciwon zuciya masu abin ya so yayi affecting ɗinsa sosai, amma insha Allah he will be fine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na, yaushe duk waɗannan cututtuka suka kama su har suka masa yawa haka?" Kallonta kawai Murad yake, amma as a mother ta ya zaki ce baki san ɗanki na ɗauke da waɗannan cututtukan ba? Girgiza kawai yayi ya miƙe tare da niyyar fita. Ita ma miƙewa tayi tana tafiya a hankali kamar bata son taka ƙasa. Jikinta duk yayi la'asar da zancen Malik. Dan ranar babu wanda ya barci cikin su, kowa da abin da ke ransa, musamman Minal. Ƙarshe da ta ga baccin ya gagara, miƙewa ta yi ta ɗauro alwala ta ci gaba da sallolinta tana miƙa buƙatunta gurin Ubangiji. Murad ya yi shirin tsaf na shiga ɗakin tiyata da shi da wasu doctors guda biyu. Shirya Malik shi ma aka yi cikin green ɗin kaya, aka ɗora akan stretcher. An lulluɓa shi da farin ƙyalle. Fitowa suka yi kowa da mask sanye a fuskar su. Idanunsu kawai kake gani. Turo shi suka yi zuwa ɗakin tiyata. Wucewa suka yi ta gaban su Mom cikin tashin hankali. Mom ta miƙe ta bi su a guje, amma kafin ta kawo har sun shige an kulle ƙofar. Tana zuwa aka dakatar da ita, koma ta yi ƙwalla na sharara kamar an buɗe famfo. Zuwa ta yi gaban Minal da idanunta da suka yi jaja, muryar tana rawa cikin kuka ta ce, "Minal, na san na cutar da ke, na san ba za ki yafe min ba. Amma ina roƙon ki da ki yafe min ko na rage nauyin da ke damuna. Na san na zama uwa mai son zuciya da kuma zalunci, na gane kuskure na, don Allah ki yafe min, ki min alƙawarin idan Malik ya tashi za ki aure shi. Ku yi rayuwa mai inganci mai cike da farin ciki," ta faɗa tana duƙewa. Duk yadda Minal ta so yin magana kasa ta yi. Sai da ta kifa kanta tana sabon kuka. Matsawa gaban su Abba ta yi tana, "Don girman Allah ku yafe min, na yi kuskure, na shiga uku na, wallahi haƙƙin ku ne da na al'ummar da na zalunta ke bibiya ta, ku yafe min ko na samu rangwame da kuma sauƙin abin da nake ji a zuciyata," ta faɗa tana ƙwacewa da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Da ƙyar Mami ta ɗaga ta tare da rungume ta tana, "Ya isa haka haka Hajiya, komai ya wuce, mun yafe miki. Fatar mu kawai Allah ya tashi kafaɗun Malik." Bayan awa 3 da ta wuce, Mom na hango kamar mara hankali tana ta safa da Marwa a ƙofar tiyata. Abba da Mami sun kifa uban tagumi suna jiran fitowar likita. Minal kuwa idon nan nata ita da Mina sun koma ja kamar jini saboda tsabar kukan da suka ci. Minal har dishi-dishi take gani, ga wani matsanancin ciwon kai da ke addabar ta. About 40 minutes suka ga an buɗe ƙofar theater room ɗin. Dr. Williams ne ya fara fitowa. Fuskar nan tasa babu annuri, sai ga Dr. Usman na biye da shi, sauke mask ɗin fuskar su suka yi da niyyar shiga office ɗinsu. Jin an buɗe ƙofa a tare suka miƙe gaba ɗayansu cikin tsananin tashin hankali, musamman da suka ga fuskokin doctors ɗin are not encouraging. Murad da ya kasa fitowa tsaye yayi saboda bai san yadda zai fara ce musu sai dai su yi haƙuri ba. Da ƙyar yayi ƙarfin halin fitowa jikinsa a sanyaye, ganin shi yasa duk suka yi kansa a guje. Malika da ta kasa magana kallonsa kawai take yi da jajayen idanunta. Kansa a ƙasa ya ce, "I'm very sorry, but he's late." Yana gama faɗa ya yi saurin wucewa office ɗinsa saboda ƙwallon da ke neman fito masa. Minal jin kalmar da Murad ya faɗa ya sa ta daskarewa tsaye. Mina duƙawa ta yi a gurin tana wani irin kuka mai sosa zuciya. Mom kuwa a guje ta faɗa ɗakin ta ga Minal kwance an rufe sa da wani farin ƙyalle. Yakice ƙyallen ta yi ta ga idanunsa a rufe, durƙusawa ta yi tana kuka sosai. "No Malik, ya za ka mutu ka bar ni? Please, you are my only son, ka tashi. Ba mu yi haka da kai ba, please kar ka min haka, ya za ka mutu kamar ka bar ni? Please, you are my only son, ka tashi don Allah." Durƙusawa ta yi gurin tana ɓarzar kuka kamar ranta zai fita. "Na cuci kaina," shine abin da take faɗa tana ta maimaita. Mami ce ta shigo, da ƙyar ta kama ta tana son fita da ita. Amma sai turjewa take yi, da ƙyar aka fito da ita. Bajewa sai a ƙasa tana kuka. Wata mata ce da suka zo asibitin ita da mijinta ta duƙa tana, "Ki yi haƙuri madam, sai ka ce ba musulma ba. Ki ɗauki ƙaddara, dukkan mai rai mamaci ne, ki yi haƙuri don Allah, ki masa addu'a." Tana gama faɗa ta miƙe ta wuce cike da tausayin mom. Muhassin ya shiga ɗakin amma kafewa yayi a bakin ƙofa ya kasa ciki saboda Ƙafafunsa da ke rawa, kifa kansa ya a bango yana kuka, yana jin zuciyarsa na masa zafi. Abba ne ya dafa sa a kafaɗa tare da ɗan bubbugawa alamun rarrashi. Malik zai ya tafi ya bar ni ni kaɗai, yana tunanin zan iya ci gaba da rayuwa bayan shi nan, ya faɗa yana kifa kansa a kafaɗar Abba. Shi ma Abba ƙwallon idon shi kawai yake sharewa. Muhsin da zuwansa kenan ƙasar ya shigo a gigice, ganin kowa na kuka yasa shi ma bai san sadda ƙwalla suka fara fito masa ba. Ko magana shi ya kasa, zama kawai yayi don ƙafarsa da ke barazanar yar da shi. Malika zaune take, ko tashi ta kasa, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da take maimaitawa, sai kuma ƙwalla da ke ambaliya a idonta. Wani razananniyar ƙara da suka jiyo yasa duk suka jiyo cikin sabon tashin hankali. Ganin Minal a kwance kamar matacciya, wanda ita sai a lokacin ƙwaƙwalwarta ta gama detecting abin da ke faruwa. A guje suka nufe ta cikin firgici da tsananin tashin hankali. Rasa ma abin yi suka yi don duk sun daburce gaba ɗaya. Mina ce ta miƙe ta shiga ofis ɗin Murad tana, "Doctor, help please, don Allah ka taimaka please." Ganin a rikice take yasa ya biyo ta. Ganin Minal yasa hankalinsa ya ƙara tashi, cak ya ɗaga ta, ko ta kansa Abba bai ba, ya shiga emergency da ita. Nan suka shiga bata taimakon gaggawa, da ƙyar suka samu numfashinta. Fitowa ya a gajiye yana kallon Mami ya ce, "Kar ku damu, shock ne ba wani abu ba, insha Allah zuwa anjima za ta tashi." Kamar bayan awa 4 suna zaune suka jiyo ihun Minal, da azama suka ƙarasa ɗakin, sai kalle-kalle take a ɗakin. Sai a lokacin scene ɗin ɗazu ya dawo mata aka ihu ta ƙalla tare ta rufe bakinta tana kuka sosai. "Please, ina Malik yake? Kar ku ce min ya mutu. No, it can't be," ta faɗa tana fusge drip ɗin da ke hannunta. Tana ƙoƙarin sauka. Riƙe ta aka yi ana kwantar mata da hankali, amma ta ce ina, ita gun Malik za ta. Haka aka bar ta. Tafiya take tana dafa bango kamar za ta faɗi dan juwa ke ɗibar ta, babu ko takalmi a ƙafarta. Daidai za ta shiga ɗakin ta ga ana ƙoƙarin fita da shi daga ɗakin. Kamar mahaukaciya ta tare ƙofar tana, "Ina za ku kai shi? Wallahi bai mutu ba, Malik ba zai mutu yanzu ba." Kallon su Abba yayi ya ce, "Ku barta ta gan shi please." A hankali ta shiga kamar tana tsoron gurin. Dukawa ta yi daidai fuskarsa tana kallon sa. Ta daɗe tana masa addu'a tana kuka, amma wannan karan ba mai sauti ba, sai dai hawaye da ke zuba a idonta. Ta miƙe da zummarta kenan tare da goge ƙwallon da ke idonta. Ƙwallon ya gangaro ya sauko a fuskarta. Miƙewa ta yi za ta tafi, har ta kai tsakiyar ɗakin ta jiyo don masa kallon ƙarshe. Babban yatsan ne ta ga kamar yana motsi. Komawa ta yi da sauri ta duƙa tana kama hannun, hannunta ta saka a gefen wuyansa. Ta ji jijiyarsa na halbawa kaɗan kaɗan. Miƙewa ta yi a rikice ta nufi ofis ɗin Murad. "Doctor, wallahi bai mutu ba, yana motsi. Doguwar suma yayi." Da azama Murad ya miƙe ya nufi ɗakin da sauran doctors suka duƙufa a kansa. Bayan awa kamar 2 Murad ya fito, fuskarsa ɗauke da murmushi yana, "Alhamdulillah, he's awake. Daman doguwar suma yayi, amma yanzu za mu canza masa ɗaki don ba sa kyakkyawar kulawa." Kamar haƙin baki gaba ɗayansu suka ce alhamdulillah. Wani sanyi Minal ta ji ya ratsa ta lokaci guda. Haka aka canza masa ɗaki. Kamar ƙarfe 3 na dare Dr. Zahra ta zagaye duba patient, kasancewar ita ke night duty. Ɗakin Malik ta shiga ta kunna hasken ɗakin, alluransa ta duba ba tare da canza masa wani drip. Tana gamawa har za ta fita sai ta sake dawowa ta ja masa blanket ɗinsa ta rufe shi sosai. A hankali ta ga ya buɗe ido yana kallon ko ina a ɗakin. Wani ƙayataccen murmushi ta sakar masa tare da cewa alhamdulillah. Kasa ɓoye farin cikinta ta yi, shi kuwa banda ido babu abin da yake binta da shi. Buɗe bakinsa yayi da niyyar magana, amma yayi maganar ta kasa fitowa. Ƙwalla ne kawai suka fara gangaro masa. Zaro ido tayi tana, "Subhanallah, me ya faru kuma? Ai ya kamata ka gode ma Allah, kai da kwanan nan kwanan ka 4 kamar matacce, ko kana son wani abu ne?" Ɗaga mata kai yana mata alamar ruwa yake so. Da sauri ta nufi ofis ɗinta ta haɗo masa tea tare da ɗauko bottle water guda ɗaya ta dawo ɗakin. Da ƙyar ta jingina sa jikin filo tana faɗin, "Astagfirullah, Allah ka san ba da niyya na yi ba, ban da yadda zan yi ne." Tea ɗin ta dinga basa a hankali yana sha da ƙyar da ƙyar ya sha rabin cup ɗin ya girgiza mata kai. Ruwa ta bashi shi ma ya sha kaɗan ya kau da kai. "Baka buƙatar komai?" Kuma ɗaga mata kai yayi sannan ta ce, "Bari na je, sai da safe zan dawo." Ɗaga mata kai yayi tare da yin murmushin ƙarfin hali. Kashe masa wuta ta yi tare da kulle ƙofar. Tana komawa ofis ɗinta ta kira Murad dan take sanar masa patient ɗinsa ya farka. Shi ma farin ciki sosai yayi ya ce, Sai da asuba zai shigo. Malik kuwa banda tunani babu abin da yake yi. Dan barci ya masa ƙaura. Tun da asuba Murad ya shigo asibiti, ana idar da sallah yana gama parking ya fito ya hango motar Muhassin. Tare suka shigo ward nasa, suna shiga ɗakin Muhassin ya rungume su tare da wasu ƙwallon farin ciki yana ma Allah godiya. Kallon sa yayi ya ce, "Malik, ka min magana mana, please." Girgiza masa kai kawai yayi, ƙwalla na zuba a idonsa. Murad ya ce, "Don't worry, I think ba zai iya magana ba yanzu, but insha Allah zai warke. Kaɗan jira ni waje, I want to attend to him." Oxygen ɗin ya cire masa tare da ɗaura masa wani ruwan, nan ya yi masa allurai da duk suka dace sannan ya fita. Murnar da su Malika da Mom suka shiga babu ba ta rubutuwa. Nan suka wuni asibitin, da dare yayi suka wuce gida. Sosai Malik na samun sauƙi. Matsalar ɗaya ce kawai, har yau bai fara magana ba, sai dai ya nuna abu, baya cin abinci sosai. Yau kwanan su 4 da farfaɗowa. Dr. Zara ce ta gama basa tea ta ajiye cup ɗin gefe dan tana kula da shi sosai. Ta ɗauko book ɗin da take karanta masa kullum saboda kaɗaici. A duk sanda take karanta masa book ɗin sai ta ga yana ta murmushi, alamun yana son littafin kenan. Minal da ta fi minti 10 bakin ƙofa tana kallon sani irin baƙin ciki da mugun kishi ke taso mata. Yadda ta ga Malik nata na ma Zara murmushi, ita kuwa tunda ya farfaɗo da ta zo sai yayi kamar yana bacci, alamun baya son ganin ta kenan. Sai ta fita sannan zai buɗe ido. Ganin Malik lokaci guda ya ɗaura fuska yana kallon ƙofa yasa Dr. Zara ta yi saurin kallon ƙofar. Ganin Minal yasa ta miƙe tana murmushi ta ce, "Shigo mana, kika kafe a ƙofa." Wata muguwar harara ta maka mata ta bi ta gefenta ta wuce. Ganin haka yasa Zara ta fita ta bata guri. Zama ta yi a kan kujera tana kallon sa, saurin sauke kansa yayi. Ya juya baya. Gaba ɗaya tana masa magana yayi kamar baya jin ta, haka ta ƙaraci zamanta ta miƙe tana share ƙwalla. Wani baƙin ciki take ji, ga wani zafi da ƙirjinta ke mata. Ta fita sit ta samu a waje asibitin ƙarƙashin wata bishiya ta ci kukanta har ta gode ma Allah. Mami da Abba kusan kullum sai sun zo duba sa, Ummi ma da Alhaji da su Kawu duk sun zo, babu wanda bai zo duba sa ba. Mom ta kalla Malika tare da cewa, "Ni fa wannan rashin maganar ya fara isa ta. Gashi fa ya warware amma babu baki. Ni fa ina ga kawai fita zan yi da shi India ko Germany a ƙara duba min shi," ta faɗa tare da ajiye plate ɗin da ta gama bashi abinci. "Ni ma Mom gaskiya na yi tunanin haka kafin abin ya ta'azzara. Gara mu je ko kawai ko zuwa next week." "Me muke jira da har za mu kai next week? Ai gobe ma nake tunanin kawai ki je a gama processing komai na tafiyar. Zan je Dr. Murad ya rubuta min letter ɗin permission ɗin shiga jirgi da shi Malik ɗin. "To Mom, insha Allah bari na je, ina komai ya kammala zan miki waya." Washe gari tun ƙarfe 10 sun gama shirya komai da Mom da Malika. Sai Muhassin, dama da su kawai za a yi tafiyar. Har airport su Mami suka musu rakiya suna musu fatar samun nasara. Aikin Minal kuwa kuka wanda ta maida sabanta. Shi ta sha da za su tafi. Suna isa Germany asibitin suka wuce, nan aka yi admitting ɗinsa a special ward. Ana ba Malik kulawa ta musamman. Satinsa 2 a Germany kuma an kammala aiki cikin ikon Allah. Malik ya warke sosai kamar bai taɓa yin ciwo ba. Har ma da ya fi da gashi kafin su dawo ya maida ƙibarsa har ma da ƙari. Ya yi wani haske sai sheƙi yake kasancewar yanzu ba shi da damuwa ko kaɗan a tattare da shi. Lafiyayyen abinci da yake samu kuma. Shiri sosai su Mami suka tashi da shi da girke-girke abinci kala-kala kasancewar su Malik za su dawo. Kowa ya ƙosa ya ga Malik a ga yanda ya koma. Bayan sun kammala komai duk sun yi wanka sun yi shirin su cikin dogayen riguna masu kyan gaske. Kowacce ta yi kyau sosai, fitowa suka yi suka shiga mota don zuwa tarbo su. "Minal, ki yi sauri ki fito, kin ga jirgin sa ya kusa landing. Kar su zo su ta jira babu daɗi," cewar Mina da ke sanye cikin wata abaya ta mata kyau matuƙa. Zara ce ta fara fitowa ita ma cikin wata gown mai mugun kyau, sai ga Minal ita ma, dukansu sun yi kyau cikin abayas. Barakallah. Yasmin ce ta fito daga ƙarshe ita ma cikin tata shigar. Muhsin ya fito shi ma riƙe da key mota a hannunsa yana, "Ku shigo mu je duka gidan." Baya suka buɗe ya ce, "Yasmin, dawo gaba mana," ya faɗa yana wani karya murya. Kallon juna suka yi tare da tuntsirewa da dariya. Ɗaurewa yayi yana, "Ni fa bana son gulma." Suna isa airport ɗin suka wuce arrivals suna jiran su. Muhassin ne ya fara fitowa ɗauke da jakunkunan su.
Malika da ke biye da shi kafin Mom ma ta biyo bayan su. Malik na hango shi ma yana saukowa, sanye yake cikin ƙananan kaya, t-shirt long sleeve da wando, sai ka rantse ba shi ba ne saboda tsabar canzawa da yayi. Ya ƙara kyau, haske, fatarsa sai sheƙi take na hutu. Sauka yake steps ɗin a hankali, iska na kaɗa masa gashin kansa, ga wani black shade ɗin da ya ɗora a fuskarsa ya fito da tsabar kyau da kuma hasken fuskarsa. Checking komai aka gama musu, aka ɗoro boxes ɗinsu a cart aka fito da su. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.